Da shi da ɗalin ba ta saka, wato a gidan Fiyalu. Gashi nan suna so su ci gaba su wasa. Bagon 'yan sanda na jira shi, shi ma gashi nan ɗalin ba ta saka. Kowa na da haushin kowa domin akwai kisa a kan shi. Gashi nan suna gaisawa, gashi nan su biyu tsakanin su, Bagon 'yan sanda da shi da ɗan alin ba ta saka. Ga ci gaban wasa nan tsakanin Bagon Manca da shi da, ga ci gaban wasa nan tsakanin Bagon Manca, ga shi nan, ga ci gaba nan wasa nan. To ga shi nan ya fita waje, Bagon Manca ya dawo. Ga Bagon Manca, ga shi nan su biyu cikin lalura. Ga shi nan, ga shi nan, ga wasan nan, ga wasan nan, Cibedu da Cibedu da Bagon Manca. Bagon Manca na dawo hannun Cibedu domin su zo su ci gaba da wasa. Ga Cibedu na ya dawo cikin fili, ga Bagon Manca nan za su ci gaba da wasa tsakaninsa da shi da Cibedu. Ga Cibedu nan, ga Bagon Manca nan, ga Cibedu nan, ga Bagon Manca. Ga wasa nan tsakanin Cibedu da Bagon Manca. Ga shi nan Bagon Manca ya kusa buge Cibedu, amma bai buge shi ba, duk da ya bayan fili ne. Bagon Manca ya ce ya dawo su ci gaba da wasa. Ga Cibedu nan ana watsa mai ruwa domin ya samu salama a ci gaba da wasa. Ga Bagon Manca nan na jiransa. Ga Bagon Manca na zo domin ya dawo su ci gaba da wasa. Bagon Manca nan yana jin daɗi. Bagon Manca ya dawo baki wajen bakin mai ganga. Ga Yalo nan yana so zai kama Bagon Manca domin yin wasa, amma bai kama sa ba. Ga Bagon Manca nan, kowa na neman kowa, dama akwai kisa tsakanin su. Gashi nan Bagon Manca na tura Yalo domin in ya isa ya ɗaura zararsa so, amma Yalo bai biye masa ba. Ga Bagon Manca nan ya ƙara dawowa gare shi. Ga Bagon Manca nan za su koma fili shi da Cibedu domin ci gaba da wasa. An raba wasa tsakanin Cibedu da shi da Bagon Manca, an raba su. Tsakanin Bagon Manca da shi da, ga bashi nan, ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan. Gashi nan Bagon Manca ya biyo shi waje. Ga wasan nan, gashi nan yan uwan suna ba shawara akan ya daina kai mugun hari. To ga wasan nan an dawo tsakanin Ciberis daga ɓangaren kudu, Bagon Manca daga ɓangaren arewa. Ga Ciberis nan, ga wasan nan tsakanin Ciberis da shi da Bagon Manca. Ga Ciberis nan ya yi waje, to Bagon Manca ya koma cikin fili domin su ci gaba da wasa. Gashi nan ana sa ma Ciberis ruwa a kai domin ya samu salama. Ga Bagon Manca can yana jira su domin su koma wasa. Mai Ƙarfi da shi da Gudumar Ɗan Jamilu, wannan shi ake cewa Bagon Manca. Yanzu za su yi wasa da shi da Mai Ƙarfi, Bagon Manca daga ɓangaren arewa. To ga wasan nan tsakanin Mai Ƙarfi da shi da Bagon Manca. Ga wasan nan an fara tsakanin Mai Ƙarfi da shi da Bagon Manca. Ga wasan nan tsakanin Mai Ƙarfi daga ɓangaren kudu, Bagon Manca daga ɓangaren Jamus. Ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan, ga Mai Ƙarfi, ga Bagon Manca, ga Mai Ƙarfi, ga Bagon Manca. Kuna gani, ga wasan nan tsakanin Mai Ƙarfi da shi da Bagon Manca. Bagon Manca ya koro shi waje, to amma ga shi nan za su koma. A Bagon Manca can ya je gurin mai kiɗi, ga shi nan ya dawo, yanzu zai koma fili. Ga shi nan yana kiran babu kowa. Ga shi nan wannan shine Bagon Manca daga ɓangaren arewa, kuna ganin sa, yanzu ya koma fili domin ci gaba da wasa. Wannan shi ake ce ma Mai Ƙarfi, wanda yanzu kuke ganin wasansa da shi da Bagon Manca. Wannan shi ake cewa Mai Ƙarfi daga ɓangaren kudu. Gashi nan shine Mai Ƙarfi, zai koma wasa yanzu. Ga wasan nan an dawo, za a ci gaba da tsakanin Bagon Manca da shi da Mai Ƙarfi, turmi na biyu. Ga wasa nan, ga nan kuna kallo, ga wasan nan, ga wasan nan tsakanin Bagon Manca da shi da Mai Ƙarfi. Ga wasan nan, ga shi nan kuna gani, turmi na biyu. Wannan shine turmi na biyu.
Bahagon Manca na jawo shi domin su ci gaba da wasa. Gashi nan rafali ya hura musu. Ga wasan nan ya shikenan, Bahagon Manca ya buge shi. Gashi nan kuna kallo, wannan shine ake cewa mai ƙarfi. Bahagon Manca yanzu ya buge shi daga ɓangaren kudu. Gashi nan yana jaje. Ga Bahagon Manca nan ya samu nasara a wasan da ake yi na gidan Fiyalu, ya samu nasara, ya buge mai ƙarfi. Tsakanin Bahagon Manca daga ɓangaren arewa, gashi nan wannan Boloko wato Skido daga ɓangaren Jamus, yanzu za su fara wasa. To ga wasan nan tsakanin Shagon Autan Skido Boloko da Bahagon Manca. Ga damban nan kuna gani, rafali ya hura musu, za su fara wasa. An take wasa tsakanin Goloko da shi da Bahagon Manca. Bahagon Manca daga ɓangaren arewa, Boloko daga ɓangaren kudu. Gashi nan Bahagon Manca ya buge shi, ya buge Goloko daga ɓangaren kudu. Ga Bahagon Manca can daga ɓangaren arewa ya buge shi. Gashi nan ya je suna musaba domin abokai ne. Tsakanin Shagon Filo da Autan Malam, Shagon Filo da Malam Malam da Shagon Filo, ga kuma Malam Malam. To ga damban nan, ga Autan Filo, ga Malam Malam, Autan Filo da shi da Malam Malam. Gashi nan wannan mai gashi shine Malam Malam daga ɓangaren kudu, Malam Malam daga ɓangaren kudu, Autan Filo daga ɓangaren arewa. Gashi nan kuna kallo, wannan shine Autan Filo daga ɓangaren arewa. Wancan da yake da suma shine Shagon Malam Malam. Ga Autan Filo, ga Shagon Malam Malam, ga su nan su bi cikin lalura. Ga Shagon Malam, Shagon Malam. To Autan Filo ya rage Shagon Malam, gashi nan, amma a raba su. Gashi nan rafali ya ci gaba da ya ba su ci gaba da wasa. Ga Autan Filo, ga Autan Filo, ga Malam Malam. Autan Filo ya kai wa Malam Malam naushi. Ga Autan Filo, ga Malam Malam, ga shi nan kuna ganin wasa. Ga Autan Filo, ga Malam Malam, ga Autan Filo, ga Malam Malam. Ga wasa nan tsakanin Autan Filo da Malam Malam. Sun dawo daga ciki. Ga damban nan an dawo tsakanin Shagon Filo da Malam Malam. Ga Shagon Filo, ga Malam Malam. To ga shi, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan tsakanin Shagon Malam da Autan Filo. Ga damban nan, gashi nan sun dawo tsakiyar fili za su ci gaba. Ga Shagon Malam Malam, ga Autan Filo. Shagon Malam Malam shine daga ɓangaren kudu. Shagon Filo, Autan Malam, Autan Malam, ga Malam Malam, ga Shagon Filo, Shagon Filo, ga Autan Malam Malam, ga Malam Malam, ga Shagon Filo. To ga damban nan dai tsakanin Filo da Malam Malam. To za su je su sha ruwa. To ga damban nan an dawo tsakanin Shagon Filo da Malam Malam. To an raba damban Malam Malam, yanzu gashi nan shi kuma za su yi da shi da guduma. Damban nan tsakanin ɗan shagon zamani da wannan bakudi da kuke gani a ɓangaren kudu. A damban nan kuna gani sun taka, sun fara wasa. Ashirin ɗan shago shine a ƙarami. Wannan da kuke gani shine ɗan shago daga ɓangaren arewa. Ashirin wannan mai hular sanyi baka daga ɓangaren kudu shine kuke gani daga ɓangaren Jamus. Ga wasan nan, ga wasan nan wanda kokuwa Kwaliya hura domin su saki juna don a ci gaba da wasa. Gashi nan ya hura musu, sun ci gaba, an take wasa. Ya hura musu, sun take wasa. Gashi nan sun take wasa. Gashi nan sun take wasa.
Gashi nan ɗan shago, gashi nan suna wasa, gashi nan suna wasa. Gashi nan suna wasa tsakanin ɗan shago da wannan bakude da kuke gani. Gashi nan da jan wando, rafali ya raba su domin ba dare. Ga damban nan an dawo, rafali ya hura musu domin su ci gaba da wasa tsakanin ɗan shago. Gashi nan ɗan shago daga ɓangaren arewa, gashi nan wannan daga ɓangaren kudu. Gashi nan suna wasa, gashi nan sun take wasa sun koma turmi na biyu. Gashi nan sun take wasa sun koma turmi na biyu. Ga wasan nan, ga wasan nan, ya buge shi, gashi nan ya buge shi. Yaro ɗan small bai yadda ba, ɗan shago bai yadda ba, yana jaje. Guduma, wannan shi ne ake cewa Guduma Ɗan Jamilu. Za su yi wasa da shi da wannan, za su yi wasa da shi da Malam Malam. Yanzu wannan Guduma shine daga ɓangaren arewa, kun gasa yanzu nan za su yi wasa da shi da Malam Malam daga ɓangaren kudu. Wannan shine Malam Malam wanda za su yi wasa da shi da Guduma Ɗan Jamilu. Yanzu ga Malam Malam daga ɓangaren kudu shine kuke gani, shine wannan ake cewa Malam Malam, za su yi wasa da shi da Gudumar Ɗan Jamilu yanzu. Allah ya ba mu sa'a. To ga damban nan dai wanda yanzu za ku fara kallo tsakanin Malam Malam da shi da Gudumar Ɗan Jamilu. Yanzu a fara wasa, gashi nan rafali zai hura musu, gashi nan rafali ya hura musu. Guduma daga ɓangaren arewa, Malam Malam daga ɓangaren kudu. Gasu nan sun take wasa, an fara wasa, gasu nan sun fara wasa. Malam Malam kamar ba zai ba, Guduma na jiransa domin ya take su fara. Gashi nan an taka wasa tsakanin Guduma da shi da Malam Malam, wato rafali ya hura tsakanin Bago. Gashi nan Guduma Ɗan Jamilu da shi da Malam Malam, gasu nan su bi cikin lalura wasa. Ubangiji Allah ya sa a tashi lafiya. Gashi nan ga Guduma Ɗan Jamilu nan yana target ɗin Malam Malam, Malam Malam shi ma yana target ɗin Guduma. Ga Malam Malam nan daga ɓangaren kudu, ga Guduma Ɗan Jamilu nan daga ɓangaren arewa. Ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan. Guduma Ɗan Jamilu ya fara kai mai hannu, ga Malam Malam ya koma waje. Gashi nan rafali ya ƙara dawo da su tsakiya domin su gaba da wasa. Guduma ya ce a yi rugo-rugo a domin a biya 'yan kallo. Ga Malam Malam nan yana musu bai yadda ba, sai dai a take wasa tsakiya. Ga Guduma na ya biyo shi domin su gaba da wasa tsakiya. Ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasa nan kuna gani. Gashi nan kowa ya san kowa. Gashi nan Guduma Ɗan Jamilu yana jiran shi domin ya shigo. Gashi nan ga wasan nan, gashi nan kuna kallo. Ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan kuna gani tsakanin Malam Malam da shi da Gudumar Ɗan Jamilu. Ga wasan nan, Guduma ya ce ya dawo ciki. To ga wasan nan an dawo, wato za a yi turmi na biyu tsakanin Guduma da shi da Malam Malam daga wanda ke ɓangaren kudu, Guduma da ke ɓangaren arewa. Gashi nan an ci gaba da wasa. Ga wasan nan, ga wasan nan tsakanin Gudumar Ɗan Jamilu da shi da Malam Malam. Gashi nan sun take wasa, gashi nan, gashi nan sun take wasa. Gashi nan ga Guduma nan na bin shi, Guduma na bin Malam Malam, Guduma na bin Malam Malam. Ga Malam Malam nan ya kai hari ga Guduma, ga Guduma nan na jirarsa, ga Guduma nan na jirarsa. Ga wasan nan tsakanin Guduma, ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan. Guduma ya dawo cikin fili domin su koma su je su ci gaba. Ga kuma Malam Malam ya koma cikin uwan shi domin ɗaukar shawara. Ga Malam Malam nan yana warware hannunsa domin ba zai ci gaba ba, ya ji tsoro, Guduma ya fi ƙarfinsa, ya haƙura.